Labaran duniya. A yayin bikin Maulud, IPCR ta yi kiran a yi koyi da halayen Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ayyana mayar da tallafin man fetur a matsayin koma baya a Najeriya. Singapore za ta bayar da tallafin miliyan 94 ga kowane jariri. Yanzu kuma ga cikakkun labaran tare da ni, Asiya Abba Gambo. Cibiyar kula da warware rigingimu ta ƙasa IPCR ta buƙaci 'yan Najeriya da su yi watsi da kalaman ƙiyayya, kalaman tunzura jama'a da kuma tashe-tashen hankula. Cibiyar ta yi kira da a rungumi tattaunawa, haƙuri da fahimtar juna a yayin da musulmi a faɗin ƙasar ke gudanar da murnar zagayowar ranar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan shekarar. Cibiyar ta bayyana cewa bikin tunawa da haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da damar yin bincike da yin koyi da koyawarsa da kuma kyakkyawar rayuwarsa, musamman wurin mai da hankali kan jin ƙai, adalci, yafiya da kuma zaman lafiya da girmama mutuncin ɗan adam. A cikin wata sanarwar da aka fitar a ranar Litinin 24 ga watan Agustan shekarar 2026, Darakta Janaral na IPCPR Dr. Joseph ya buƙaci musulmi da 'yan Najeriya baki ɗaya da su yi amfani da wannan damar wajen ƙarfafa haɗin kan ƙasa da kuma haɓaka dangantakar zaman lafiya a tsakanin iyali da al'umma da kuma ƙasa baki ɗaya. Ministan yaɗa labaru da wayar da kai na ƙasa Muhammad Idris ya gargaɗi mutane game da kiraye-kirayen maido da tallafin man fetur. Ya bayyana cewa komawa 'yar gidan jiya zai ruguza inganta tattalin arziki da Najeriya ke samu a halin yanzu da rage ƙwarin gwiwa ga masu zuba jari da kuma komawa da nasarorin da aka samu da sauye-sauyen tattalin arziki na gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. A cewar wata sanarwa da mai taimaka masa ta fuskar yada labarai Rabi'u Ibrahim ya fitar a Abuja a yau Litinin, ministan ya bayyana haka ne a cikin wani makala da aka wallafa a wasu jaridun ƙasar mai taken "Maido da tallafin man fetur zai rushe nasarorin tattalin arzikin Najeriya." Ministan ya zayyana alfanun cire tallafin ga tattalin arziki da hasarorin tattalin arzikin da aka kauce masu, gami da irin tsada da wahalhalun da ƙasar za ta fuskanta idan aka sake dawo da tallafin man fetur. Idris ya ƙara da cewa dole ne waɗanda ke kira a dawo da tallafin su fuskanci ainihin asarar da ƙasar za ta yi na samun damammakinta. Gwamnatin tarayya ta sake nanata cewa iyalai miliyan 5 a Najeriya za su amfana da tsarin faɗaɗa amfani da iskar gas a karkara zuwa shekarar 2030. Yayin da ake ci gaba da tsananta ƙoƙarin faɗaɗa samun tsaftataccen makamashin girki a ƙarƙashin tsarin wanda aka ƙaddamar a jihar Bayelsa. Ministan jihar na arzikin man fetur ɓangaren gas Agbo ya sake ƙaddamar da shi a jihar Akwa Ibom, wanda ya zama waje na biyu da ake ƙaddamar da wannan shiri na ƙasa baki ɗaya a ƙarƙashin shirin. Da yake jawabi a cibiyar jagorancin da kasuwanci ta Akwa Ibom da ke Oyo, Agbo ya bayyana cewa an tsara shirin ne domin sauya karkata daga amfani da icce, kalanzir, gawayi da sauran makamashin girki na gargajiya zuwa amfani da iskan gas mai tsafta, aminci da kuma inganci. A cewar ministan, shirin zai gudanar da aikinsa a jihohi 36 na tarayya gaba ɗaya, gami da babban birnin tarayya Abuja. Tsohon shugaban ƙasar Liberia George Weah ya yi wa shugabannin Afirka gargaɗi game da raunana cibiyoyin gwamnati da matsa lamba a kan kotuna da kuma gurɓatar da tsarin bincike da daidaito na tsarin mulki. Tsohon shugaban na Liberia ya gargaɗi shugabannin na Afirka kan ruguza tsarin dimokuraɗiyya ta hanyar maguɗin siyasa, matsa lamba ga ɓangarorin shari'a da kuma raunana cibiyoyin gwamnati. George Weah ya yi wannan gargaɗin ne a ranar Lahadi yayin da yake gabatar da jawabin babban bako a taron shekara-shekara karo na 66 na Ƙungiyar Lauyoyi ta Ƙasa Najeriya NBA da aka gudanar a Port Harcourt, jihar Rivers. A wurin taron ya ƙalubalanci lauyoyi a faɗin Afirka da su fito su kare doka a tsarin mulki tare da kare 'yan ƙasa daga murƙushewa da amfani da ikon siyasa ta hanyar da bata dace ba. Ya yi gargaɗin cewa shugabanni suna iya sarrafa kashe-kashen kuɗaɗe, naɗe-naɗe da cibiyoyin gwamnati tare da matsa lamba ga alƙalai da 'yan majalisu har su daina aiki a matsayin masu sa ido kan ikon shugaban ƙasa. Gwamnatin ƙasar Singapore ta sanar da bayar da tallafin kuɗi ga jarirai a ƙasar da ya kai darajar miliyan 94 kuɗin Najeriya. Prime Ministan ƙasar ne Lawrence Wong ne ya sanar da wannan tsari mai suna SG Child Support Package na dalar Singapore 62,000 a lokacin da yake jawabi a wurin taron ranar ƙasa a ranar 23 ga watan Agusta. A lokacin da aka haɗa wannan sabon tsari na tsofaffin tallafi da ake bayarwa tun farko har da tallafin Medisave na 50,000 ga jarirai da aka haifa da kuma kuɗaɗen ADSave da ake bayarwa a kowace shekara, jimlar tallafin za ta kai kusan 70,000 ga kowane yaro. Ana sa ran wannan sabon tsarin zai amfanar da yara fiye da 610,000 daga gidaje sama da 380,000 a faɗin ƙasar.